To yau ga 'ya'yansa sun shirya maulidi. Ashe ko wannan maulidin na musamman ne. Kowane maulidi maulidi ne, amma maulidin da 'ya'yan Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, suka shirya, wannan maulidin na musamman ne. 'Ya'yan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, 'ya'yan Shehu Tijjani ne, Allah ya kara mar yadda, 'ya'yan Maulan Shehu Ibrahim ne, Allah ya kara masa yadda. Kuma sun kai kusan mutum shida kamar yadda Halifa ya faɗi. Akwai shugabanmu a Sheikh Sharif Sid Muhammad Al-Habib, akwai Saida Ummul Khairi, akwai Saida Hallum, wadda ita ta shirya wannan mazauni da ita da mijinta mai albarka Alhaji Bello Kwantagora. Sannan akwai Saida Khadduj, sannan akwai Saida Rahma, babata kuma babaku. Saida Rahma diyar Saida Bilkis, diyar Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam. Sannan akwai Saida Maryam Yes, akwai Saida Nafi Sise, ita ma uwarmu ce, diyar Saidi Ali Sise kuma jikan ya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, dukka suna nan. Akwai manyan muƙaddamai waɗanda ganin su alkhairi ne, balle gaisawa da su, balle shakan numfashinsu. Akwai Maulana Alkhalifa Sheikh Ahmad Tijani Bolari, akwai shugaba babban limamin ƙasanmu a Sheikh Al-Imam Professor Ibrahim Ahmad Maqari Sa'id, akwai a Sheikh Malam Muhammad Suru, akwai Khalifa Malam Ibrahim Imam, akwai Honorable a kwamishinan addini a garin Kano, a Sheikh Tijani Shehu Sani Awwalu, wanda babarsa ita ta fara kaddamar da ni a ɗariƙar Tijani. Ina kallonsa a ko'ina, ina kallonsa a matsayin shehinmu, kuma ina kallonsa yayana. A cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ita na fara sabawa da ita. Bata taba haɗuwa da ni ba bata ce karanta wannan ba, ko kuma ta ɗauko wani abu ta zuba ta yi tobi ta ce karɓa ka sha. Ita ta fara ƙaddamar da ni a cikin wannan ɗariƙar mai albarka. To shi ma Sheikh Tijani yana zaune da mu a wannan mazauni. Akwai Alhaji Usman Abdulsalam Abdulkadir, ɗan buran ɗin Akko. Sannan akwai Alhaji Abdullahi a Sunusi Kayama. Sannan akwai Saidi a Sheikh Bai, ɗan Saida Ummu Hani Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anha. Akwai a Sheikh Malam Sunusi Almanzawi, babanmu kuma shehinmu. Sannan akwai a Sheikh Malam Musa Kano, shi ma shehinmu kuma muƙaddaminmu. Sannan akwai babana Alhaji Abu Alfa, wanda na zauna a gidansa kusan shekara 20 da ya wuce ko fiye da haka. Akwai manyan shehunnai da mukaddamai. Kar ku ji na ce ina gaida 'ya'yan wane, jikokin wane, ina gaida dukkan jikokin Annabi Adamu, ni ma ina ciki. Kullum bi ismihi wa wasmihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Yan uwa, wannan mazauni mazauni ne da aka zauna ba don siyasa ba, ba don cinikayya ba, ba don auratayya ba, ba don muƙabala ko raddi ba, ba don mujadala ko munazala ba, ba don mu faɗi halin wani mahaluki mara kyawu ba, ba don habaici da wargi da wauta da sakarci ba. Bar wannan zance, mun taru saboda farin ciki da godiya da soyayya da tunatarwa da annashuwa da walwala da karsashi da jin daɗi domin tunawa da ambatan ainihin rahmatin rabbaniya, wanda yana cikin hasaken Allah guda uku waɗanda sunansu ɗaya. Na farko Alkur'ani, na biyu la ilaha illallah, na uku shine Muhammadun Rasulullah. Abinda zai baka mamaki, Alkur'ani da girmansa da komai.
Ubangiji ya gaya mana ma farratna fil kitabi min shay. Amma guda biyun nan wanda la ilaha illallah ƙwaya ɗaya a mizani za ta ɗaga duniya da abin da ke cikinta, ƙwaya ɗaya. Amma annabi ya haɗiye su duka, ya haɗiye ƙur'ani, ya haɗiye la ilaha illallah. Amma su ba su haɗiye shi ba. Ka san dalili? Idan ka ce wa Allah kai hafizin Alƙur'ani ne, ka faɗi la ilaha illallah da yawa, amma baka je da shi ba, ba ruwan Allah da kai. Amma idan ka je wa Allah da shi, ko falaki baka iya ba, la ilaha illallah ma ka faɗe ta ba daidai ba, in dai ka je da shi, Allah zai karɓe ka hannu biyu biyu. Alƙur'ani cike ke da ambatansa. Za ka ji Shehu yana cewa wai wa qad ja'a fi zikril hakimi sana'uhu min Allah natluhu ila yawmi yunfahu min al-harfi wat tabdili sana ilahuna kitaban lahu wal hudu min zaka musikhu wa qad a'jaza lusna al masaqi an nazmuhu falam yahki shibha zikri yawman mu'arrikhu bihi nara aqdarul biladi ka'annahu diya'u naharin min dujal layli yaslahu bihi yurzaqul amdaru falyumnu kulluhu min az-zikri falyasrakh biza zikri musrihu fa inna wujudal Mustafa wa kitabihi la akbaru ala'in bizainin yu'arrahu. To yan uwa, mun saba in mun zo maulidi za a ce ai Sayyidina Abubakar Siddiq ya ce, Allah ya kara mar yadda, Sayyidina Umar Faruq ya ce, Allah ya kara mar yadda, Sayyidina Usman Zunnurain ya ce, Allah ya kara mar yadda, Sayyidina Ali Asadullahi Al-Galib ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala ya ce, Abi Huraira ya ce, Bara ibn Azib ya ce, Abdullahi dan Abbas ya ce, Abdullahi dan Umar ya ce, wane ya ce, wane ya ce, Allah ya kara musu yadda. To wannan maulidi mace ce ta shirya, ya kamata in za mu yi magana mu faɗi abin da mace ta ce, saboda mata su ma su samu natsuwa da kwanciyar hankali. Mu ɗauki mata uku. Akwai Kailatu ‘yar Mukrima, wadda ta ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama mutakhashi'an qa'idul qurfasa. Na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi zama irin zama na tsoron Allah, ya durkusa kamar almajiri mai allazi wahidin. Ka san haka yake in ya zauna shi kadai. Manzo Allah bai taɓa yin zama irin zaman sarakuna ba. In dai zaka same shi kadai, to zaka iske shi kansa a duke, ya durkusa kamar yana jira a bashi sadaka. Sallallahu alaihi wasallam. Ta ce lokacin da na gan shi, ur'ittu min al-faraq, sai na firgita saboda razani. Wuyansa yadda ka san shantalin azurfa, ya duka, gashi ya sauka, iska tana kada gashin, wuyan na leƙowa. Sai hankali na tashi, na firgita, jikina ya kadu, na ɗau makyarkyata. Faƙala lahu ba'du ashabi ya Rasulullah ur'ittal miskina. Sai wani daga cikin sahabbansa yana gefe ya ce, ya Rasulullah, ka tsorata baiwar Allah. Ta ce wallahi ko jiyowa bai ba. Sai ce hawwini alaiki, inni lastu bi malikan, innama ana ibnu imra'atin min quraishin kanat ta'kulul qadid, ya miskina alayki sakina. Baiwar Allah, karki ji tsoro, karki firgita, karki razana. Ni ba sarki ba ne, ni mutum ne dan wata mata a garin Makka ba Quraishiya, babata har kilishi tana ci. Saboda haka baiwar Allah, ki samu natsuwa. Ta ce wallahi sai na ji kamar an sa hannu an cire razanin da ke zuciyata, an yi watsi da shi. Sannan Abu Ishaq al-Hamdani yana cewa mun yi wata mata a garinmu, ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da idanta. Tana daga cikin 'yan mata sahabbai waɗanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ido da ido. Tana daga cikin waɗanda har yaƙi ta tarbarka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai yara suka taru a gaban da suka ce an ce wa kin ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ta ce ƙwarai na gan shi. Ta tsufa lokaci, na gan shi. Aka ce ya kika gan shi?
Ce hajjajtu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ra'aytuhu ala ba'irin lahu yaduhu bil ka'ba biyadihi mihjan wa alayhi burdani ahmaran yakadu yamassu sha'ruhu mankibai fa idza marra bil hajar al aswad istalamahu bil mihjan thumma yarfa'uhu ila famihi fayuqabbiluhu. Tace na gan shi har mun yi aikin hajji da shi, yana kan taguwarsa, muna biye da shi a baya, ya riƙe kwagiri, ya ɗaura izari ja, ya yafa mayafi ja, gashin kansa yana dukan kafaɗarsa. Idan ya zo ɓangaren Hajarul Aswad sai ya nuna shi da sanda, sai ya ɗaga shi zuwa baki, sai isumbance shi, sai ya ci gaba da ɗawafi. Sai yara suka ce, babu, mu duk ba wannan muke so mu ji ba, wai shi ɗin dai ya yake? Tana kishin gida ne, sai ta ce ku tashe ni. Aka ɗaga ta ta zauna, sai ta ce ra'aituhu kal qamari lailatal badr lam ara qablahu wala ba'dahu misla. Sai kuka, sai aka kwantar da ita. Ta ce na gan shi wane wata daren 14, kafin na gan shi ban taɓa ganin irinsa ba, bayan na gan shi ban ƙara ganin irinsa ba. Sannan mace ta uku, itul khaybatayn. Idan ba a manta ba, a daren da Ƙuraishawa suka yi mitin, ƙabilun Larabawa 12, da cewa za a zaɓo matasa ƙarfafa a ba su takubba, gaya wa jini na wuce, siwa ma'aiki alaihi salatu wasalam dukan mutum ɗaya. Saboda haka danginsa ba za su iya faɗa da sauran ƙabilun Laraba ba, sai dai su nemi diya. Sai Allah ya gaya masa, ya ce kaji kaji abin da jama'a ka suke so su yi, na maka izini kai hijira. Sai kira Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala, ya gaya masa ga amanan wani, ga amanan wani, ga amanan wani. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala ya karɓa, ya kwanta akan shimfiɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya rufa da mayafinsa. Yan uwa, wa zai wannan? Ana neman mutum za a kashe shi, ka kwanta a shimfiɗarsa kuma ka rufa da mayafinsa. Sayyidina Ali kenan. Daga yin haka Allah ya kira mala'ika Jibrilu da Mika'il, ya ce musu ku sani anni kad akhaitu bainakuma waja'altu umra ahadukuma adwal min umri al-akhar fa ayyukuma yusiru sahibahu bil haya. Ku biyun nan tun da na halicce ku na kulla abotaka ta Allah tsakaninku da Jibrilu da Mika'il, ku ƴan uwa ne na Allah. To amma a cikin kaddara na kaddara ɗayan ku zai fi ɗaya daɗewa, ɗaya zai riga ɗaya mutuwa. Ku gaya min wane ne zai zaɓi ɗan uwansa akan ɗan uwansa, shi ya mutu ya bar ɗan uwansa? Abun mamaki, sai ga mala'iku sun ƙememe. Allah ma dan ka san mutuwa tashin hankali ce. Jibril yana kallon Mika'il yana ce to yaya? Yana ce yaya kai ma? A, to kai ba za ka ba ƙara min shekaru? Ce kai ba za ka. Sai Allah ya ce amma kun ji kunya, kun ji kunya, kun ji kunya. Ala kuntuma misla Ali ibn Abi Talib kad akhaitu bainahu wa bain Muhammad fabata ala firashi yusiruhu bil haya ihbita ila al-ard fahfaza. Ku yanzu ga ku mala'iku kuna cewa lokacin da zan yi halitta, me yasa zan halicci mutane kaza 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 kaza, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Yanzu ba za ku zama kamar Ali bin Abi Talib ba. Na hada alaka ta soyayya, ukhuwa ta Allah tsakaninsa da Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gashi ana neman dan uwansa za a kashe, ce zai kwanta a shimfiɗarsa, ya ba da ransa saboda rayuwar shugaban halitta. Amma kun ji kunya, kusan ku kare shi. Sai suka sauko ƙasa. Sayyidina Jibril ya tsaya daidai kan Sayyidina Ali, Mika'il ya tsaya daidai kafafuwansa. Mala'ika Jibril ya kura wa Sayyidina Ali ido yana kada kai, ya ce bakhin bakhin bakhin, man misluka ibn Abi Talib yubahi Allahu bika mala'ika. Wai yanzu a ban ƙasa Ali ibn Abi Talib waye mutum irin ka?
Ga Allah can yana alfahari da kai a cikin mala'iku. To a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai na Abubakar Siddiqu ashe ya daɗe yana kiwon dawakan da idan irin wannan rana ta faru za a hau. Ya kawo su raƙuma, ya kawo su, ya kawo baransa a Amir ibn Fuhaira, aka nemo Abdullahi ibn Urayqid Laisi wanda shine madugu uban tafiya, shi ya san hanya. Suka kama hanya, suka kama hanya suna tafiya, sai suka zo daidai garin su Atikatu bintu Khalid bin Khunayfin al-Khuzaiya, wato Ummu Ma'bad. Wata tsohuwa ce tana fitowa bakin gida kamar irin tsofaffin mun nan in sun tsufa za a fito da goruba, addu'a, kanya, magarya haka dai a bakin ƙofa dai haka ana dan da ruwa in an ga baki a taimake su. To haka take. Sai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suka zo yi sallama, ba su san wannan sallama ba. Sai ya ce da ita, a hal indakum min tamrin aw lahmin aw laban, shin a wurin nan za a samu dabino ko nama ko madara? Sai tsohuwar ta ce, wallahi law kana indana shay'un ma a awaza kumul kira. Ta ce, bayan Allah, wallahi da muna da wani abu na garar baki, dabino ko nama ko madara ko wani abu na abinci, wallahi ba sai kun roƙe mu ba, da garar baki ba ta kubce muku ba. Ai da ganin ku mutane ne masu mutunci. Manzo Allah ya ce, mun gode da wannan shaida, mun gode, mun gode, shikenan sai an jima. Ya juya zai tafi, kamar an ce wai ga, sai kalli bukka, sai ga akuya a kwance. Sai ce, ma hazi shatu ya Ummu Ma'bad, kin ce lauka na inda na shay'un ma a waza kuma kira, mecece wannan? Ga akuya, ya ba za ki tatsan mana nonanta ba? Sai ta ce, shatun khallafa hal jahdu anil ganam. Wannan akuyar da ka gani, yunwa da rashin lafiya ya hana ta bi yan uwanta dabbobi kiwo, shi yasa ka ganta a nan. Sai ma'aiki alaihi salatu wassalam sai ce, hal biha min laban, shin ko tana da nono da za mu tatsa? Sai ita wannan tsohuwa sai ta ce, hi a jihadu min zalik, wallahi ciwon da ke damun wannan akuya da yunwa da rashin lafiya ya fi ƙarfinta, don haka ba za a iya samun nono a jikinta ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ta'azanina li an ahlubaha, ke biki gane abin da nake nufi ba, ni fa izini kawai nake nema, ba ruwana da rashin lafiyan akuyarki, ba ruwana da ramarta, ba ruwana da bata je kiwo ba, ni izini nake nema kawai. To da ta ji wannan sai ta fusata, ta ga ya baƙo ana gaya maka akuya ba lafiya, gashi ta rami, ga kaza, kana maganan cewa za ka tatse ta. Sai ta ce, na'am, in ra'aita biya halban fa haluba, in ka ga nonon da za ka tatsa a jikinta, bismillah tatsa. Sai manzo Allah ya ce, ina ɗanki Ma'bad? Sai ya ce gashi. Sai ya ce, ɗauko mun akuya ce. Ma'bad ya je kinkimo akuya, ko tafiya ba ta iya saboda rashin lafiya, tara ne. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi basmala, da ya sa hannu a ƙasan hantsa shafar ta kawai, sai aka ga akuya ta miki, ta yi girgiza, ta yi balance, sai ta cika hantsar, ta yi cika da nono. Sai ya ce, Ma'bad, kawo daro, zan cika shi da nono irin wanda ayari guda za su iya sha su ƙoshi. A'a, tsohuwa tana kallon abin mamaki. Aka kawo katon daro, ma'aiki alaihi salatu wasalam ya sa hannunsa mai albarka a hantsarta, tatsa yake, tatsa yake, tatsa yake, sai da mai ya lulluɓe nonon madarar baki da. Sannan sai ya sa hannu ya sa ƙoƙo ya ɗebo, sai ya miƙa wa ita tsohuwar, ya ce, ki fara sha, ka ji baƙo mai ci da 'yan gida. Ya ce, karɓa ki sha. Ta karɓa ta sha, da ta sha ta ƙoshi, ya ɗiba ya ba ɗanta Ma'bad ya sha, sai ya ɗibo ya ba Sayyidina Abubakar ya sha, ya ɗebo ya ba Amir ibn Fuhaira ya sha, ya ɗebo ya ba Abdullahi ibn Urayqid Laisi ya sha, sannan shugaba ya sha, sallallahu alaihi wasallam. Da.
Da ya sha sai ce, to mu za mu yi gaba, mun bakki lafiya. Tana ta mamaki. Suna wucewa sai ga mijinta Abu Ma'bad, shi kuma ya dawo da waɗansu 'yan tsirarin dabbobi ramammu, busassu, ƙanjamammu. Shi ma mai kiwon yana tafe yana hamma. Yana shigowa ba sai ya ga nono ba daro daro. Sai ce, anna laki haza ya Ummu Ma'bad? Daga ina kika samu wannan ke Ummu Ma'bad? Washatu aziba wala hulubata fil bait. Ya aka kika samu wannan nonon alhali ga akuya na bata ba lafiya, bata je kiwo ba, gashi ba ta sanuwar tatsa a gida, balle in ce sanuwa aka tatsa? Sai ta kada kai ta ce, la wallahi illa annahu marra bina rajulun mubarakun fa kana min hadisihi kita wa kit. Wallahi ba ko ɗaya, ba akuya ba saniya, wallahi wani mutum ne mai yawan albarka ya zo ya bakunce mu, shi ne wannan aiki. Tun da ya tafi nake mamaki har ka shigo. Yana jin wannan sai ce, wallahi inni la'arahu sahiba Quraish allazi tatlubu. Wallahi ni ina gani wannan mutumin da kike magana mutumin Qurayshawa ne wanda suke nema su kashe shi. Sifihi lana ya Ummu Ma'bad, ban labari, sifanta min shi ya yake. Sai ta ce, ra'aitu rajulan zahiral waba'a mutaballijal wajhi hasanal khalqi lam tu'ibu sajla wa lam tuzri bihi sa'la qasimun wasim fi ainihi daj wa fi ashfarihi waqaf wa fi sautihi sahal wa fi unuqihi saqa wa fi lihiyatihi kasafa ahwaru akhal azajju aqran rajulun shadidu sawadi sha'r idza samata fa alayhi alwaqar wa idza takallama sama wa alahu albaha hulul mantiqi faslun la hadrun wala nadhr ka'anna mantiqahu kharazatu nazmin yatahaddar abha an-nas wa ajalluhum min ba'id wa ahsanuhum wa ahlahum min qarib.
Sallallahu alaihi wa sallam.
La tansahu aynun min tul ولا تتهمه عين من كسر فهو أنظر الثلاثة منظرا وأحسنهم قدرا غصن بين غصنين له رفقاء يهفون به إذا تكلم استمعوا لكلامه وإذا أمر ابتدروا لأمره فهو محفود محشود لا عابس ولا مفند.
مرحبا يا مصطفانا، حبك الغالي أتانا من بعيد قد دعانا للحبيب مولاي محمد خير خلق الله طه مثل شمس في ضحاها هذه الدنيا نراها في ضياء من محمد.
Masha Allah, dakata. Tana faɗin wannan kawai ya fashe da kuka. Sai ya ce mata, ya wailaki awa ta alami na manhu, amma kai canki Ummu Ma'bad, wai kin san wane ne wannan mutumin kuwa wanda kike sifanta min shi? Sai ta ce, wa man huwa, wane ne shi? Sai ce, haza wallahi Muhammad, haza sahibu Quraish allazi zukira lana min amrihi ma zukir, walau kuntu wafaqtuhu laltamastu an ashaba wala af'alanna in wajadtu ila zalika sabila. Sai ita ma ta fashe da kuka, sai ta ce, ta asalli wa tarhani, law alimtu anna allazi halla fi khaymati huwa Muhammad la zabahtu lahu hadhihi shat, wallahi la in adraktuhu la adkhulanna dina. To ƙarshe yan uwa, Abin da ya sa muka kawo wannan saboda mace ce mai maulidin. Abin da ta ce, ta ce na ga wani mutum namiji cikakke mai cikar mutunci, zahiral wada'a, mai bayyanannen haske da kuma kyawun sifa. Wato alwada'atu alhusn wan nazafa, kyau da tsafta. Tana so ta nuna mana anan kyau ya kasu biyu, akwai ƙazamin kyau, akwai tsaftataccen kyau. An gane ko? Ƙazamin kyau yana janyo a saba wa Allah, amma tsaftataccen kyau bai janyo saban Allah. To annabi kuma a cikin halittar Allah shi kadai ne mai tsaftataccen kyau, shi kadai ne mai tsaftataccen kyau. Ka duba Annabi Yusuf alaihi salam, annabi ne, amma da Allah ya bashi kyau, ka duba abin da Allah yake gaya mana: warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi wa gallaqatil abwab wa qalat hayta laka ko hita laka, qala ma'azallah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yublu zalimun wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin. Tace to naga namiji mai tsaftataccen kyau, hulki mai kyakkyawar ɗabi'a. Shehu yana cewa wai fa akmalu khalqillahi khulqan wa khilqatan Muhammadun al-mahi dalalat wal hulak, jawadun shuja'un munfiqun mutawadi'un alimun halimun ya'lafu al-qawma wan nusuk yujalisuhum fi halihim in takallamu takallama ma'ahum wa in dahiku dahik wa yajma'uhum billahi fi zaka kullihi falam yashqa min ba'dil huda ghairu man halak. To a ƙarshe bayan duk ya gama wannan, Ummu Ma'bad ya ruga zai ba annabi, sai ga Quraysha sun zo suna tambayar ta, biki ga wani mutum ba? Ta ce ya yake? To annabi ba dama ai ƙarya, ka san maki saboda ƙiyayya zai sifanta ka da sifar da ba taka ba saboda ƙiyayya. Ba dama a ce baki ga wani gajere mummuna ba, dole sai da ce baki ga wani matsakaici ba, kyakkyawa, mai manyan idanuwa, mai dogon hanci, mai natsuwa, mai kaza. Suna fara sai ta ce o ƙwarai kuwa, mai gashi iri, suka ce ƙwarai, mai farin ido kamar uwa madara, ta ce ƙwarai, bakin ido uwa kwalta, ƙwarai. Sai da ta gama sifanta sai ta ce ban gan shi ba. Eh, wai ta basakwace ba, wai basakwace ne wani yadda kuɗinsa, basakwace ya tsinta, da ya tsinta sai ya ɓoye kuɗi, sai ga mai kuɗin ya dawo. Ka san mara gaskiya ko cikin ruwa ya jibi. Sai ya ga mutumin yana kallon shi, sai ce mallam, kuɗin kana sun ka faɗi? Ya ce ƙwarai. Gaba kan leda? Ya ce ƙwarai. Yan murtala murtala? Ya ce ƙwarai. Ya ce ban gane su ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka yan uwa, mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu tarbiyyar ɗariƙan mu ce san annabi, tarbiyyar failan mu ce san annabi sallallahu alaihi wasallama, da ita shehunan mu suka kai duk inda suka kai. Allah ya ƙara mana sansa. Sai da hallo, Allah ya saka miki da alkhairi. Alhaji Bello Kwantagora, Khalifa Shak Tijani, sauran yan uwa duka da suka yi hidima a cikin wannan aiki, Allah ya saka muku da alkhairi. A ƙarshe, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Ba a ce ka taimaki kowa ba, amma kar ka cuci kowa. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka yadda ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya taimaka masa, kan nuna masa hanyar da zai biya taimaki rayuwarsa ban ya samu hanya, kar ka toshe. Duk mutumin da baka sa hannu aljihu ka ɗebo ka bashi ba, kar ka sa mai hannu aljihu. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya ɗaga shi ba, kar ka sa ƙafa ka taka shi. Complain ya yi yawa akan muridan Tijjaniya, matsalar daga sama ce. A gane wannan. Kaifa ma kana al-murabbi yakunu al-murabba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna, wanda ya shayar da mu cikin janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kara musu lafiya da nisan kwana, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu
عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خودب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معادن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة ya رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة ya رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 Alhamdulillah, wannan guri yan uwa a nutsu, a nutsu, kowa ya yi hudurin rauhaniyar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kowa ya tabbatar da yaƙini cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji sallamarsa kuma ya amsa masa, ya san kowane ne, daga wani gari yake, daga wani ɓangare yake, duka manzo Allah ya sani sallallahu alaihi wasallam. Imam Dauda ya fitar da hadisi yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma minkum min ahadi yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi fa aruddu alaihi salam. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani ɗaya daga cikinku zai zo ya mun sallama, musulmi ya sallama gare ni, sai Allah ya dawo mun da ruhi na, na amsa masa sallamar kowane. Yanzu duk yawan mu ɗin nan da muka yi salatin gaba ɗaya, sai da ya tace kowa ya san shi, ya yi masa salati, ya yi masa gaisuwa zuwa ga ruhinsa sallallahu alaihi wasallam da nassin hadisi. Mu ba ma kwan mu sai da zakara. Yawa muna da zakaran da yake kwai, wanda shine ainihin hujjoji da akan abin da muke yi sallallahu
Masu wajen kar mu saba musu da Allah. Alhamdulillah, an sallami jama'a, a fita a hankali ba tare da samun cunkoso ba.
Yan agaji a kawo hadiya.
Sannan hadiya da aka bayar, kowa ya kawo ta nan gaban mumbari a wajen MC. Hadiya kowa ya kawo ta a gaban.
Kawo hadiya.
Saboda matsayin Muhammadu Rasulullah, saboda arzikin Annabi Muhammad, albarkar wannan babban rana, saboda matsayin
A dan bara hanya nan kaɗan. A yi haƙuri.
حي يا قيوم يا رب هب لنا نصيبا من السر العزيز المدارك، وتجعلني دهري خديم جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند مالكي، وتجعلني دهري خديم جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند مالكي.